شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, insha Allah, Masjidu Ibadir Rahman, a cikin wannan gari mai albarka, garin Gombe a arewacin Najeriya, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi, na shehin malami Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub, wanda ya fi shahara da Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya yi masa rahma, Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan shine zai kasance majalisinmu na 34 a cikin wannan littafi a yau da ke 19 ga watan Zulqa'ada, bayan jiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan shida, watan Jun, 19 shi ma? Taib, riwayatani a hijiran Annabi Muhammad bayan abin nan miladiya ta 2022, wanda insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, mun kwana a fasali da malam yayi, fasl al-ightirar bid dunya, ko ba haka ba? Yanda duniya take yaudaran mutum har ma ya sa shi ya dogara ga wannan, ya ɗauka shi ya ɗau sababin ya more a lahira, ko kuma ya sa shi sakaci har ma mutum ya kama sabon Allah. Abinda malam ya faɗa a wannan kafin mu ɗaura, abubuwa guda biyu ne. Shubuha ce da wasu suke tattare da wa'annan shubuhohin wanda ke sa su wato tsindima wajen sabon Allah. Abu na farko, tunanin cewa ai duniya abu ne da zaka samu gashi nan a hannu, sannan kuma lahira abu ne da aka ma alkawari nan gaba. Kawai ka karɓi abin da yake a hannu, sai ka jira abin da sai daga baya za ka samu ba, ka samu abin da za ka samu yanzu. Wanda malaye raddi akan wannan, ya ce ko da abin duniya ne, ai ya dangana ga darajan abin da aka ce ka zo ka karɓa gobe da kuma abin da za ka karɓa yau. In ka ga darajarsu tazarar ta yi yawa, ai ɗan adam zai gwammace ya haƙura da ɗan abin da zai samu a yanzu akan abin da zai samu, gwanda ya samu abin da zai fi amfani ga rayuwarsa ko kuma ya fi yawa a gobe kiyama. Malam ya yi magana akan wannan. Sannan abu na biyu wanda a kanta za mu tashi, shubhar da wasu ke kawo cewa ai daɗin duniyan nan wani abu ne da kake da tabbashinsa, ko ba haka ba? Abin da za ka ci moriyansa ne yanzu kana da tabbashi, amma jiran wani abu wai aljanna gobe kiyama abu ne fa akwai shakku a kai, babu tabbas. To saboda haka ba gwanda su su yi saɓon Allah su su more duniya.
Da su tsaya jiran gaibun da ba su a gurinsu ba tabbas a kai. Mun kawo wannan shubuhan ko? To a kansa za mu tashi inda mala yake cewa fa amma qaulul akhar la atruku mutayaqqanan ko? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وأما قول الآخر لا أترك متيقنا لمشكوك فيه، فيقال له: إما أن تكون على شك من وعد الله ووعيده وصدق رسله، وإما أن تكون على يقين من ذلك. فإن كنت على يقين من ذلك فما تركت إلا ذرة عاجلة منقطعة فانية عن قرب لأمر متيقن لا شك فيه ولا انقطاع له.
Na'am. Mala yake cewa wa amma qaulul akhar, amma maganan da wasu suke cewa da sanadiyan da yasa su suke ganin cewa gwanda fa su su ci daɗin duniyan nan ko da sabon Allah ne, suna masu cewa la atruku mutayaqqanan limashkukin fihi, cewa ni fa ba zan bar abin da yake da tabbas akan abin da fa akwai shakka akai ba. Daɗin duniyan nan fa ina da tabbas gashi nan zan iya samu, amma samun aljanna ai akwai shakka akai, abin da ba tabbas. Yace ga masu wannan sai mu ce fa yuqalu lahu, sai a ce masa imma an takuna ala shakkin min wa'dillahi wa wa'idihi wa sidqi rusuli. Kai mai wannan maganan ɗayan biyu ne, imma ya kasance kana da shakka, kana da kokonto akan alkawari da Allah ya yi zai saka wanda suka aiwata alheri zai sa su aljanna, kana da shakka akan alkawarin da Allah ya yi na cewa zai azabtar da masu saɓon Allah, sannan kuma kana da shakka akan gaskiyan annabawan da suka ba da labarin wuta, suka ba da labarin aljanna. In ma ya kasance kana da shakka a kai, aw takuna ala yaqinin min dalika, ko kuma kai baka da kokonto, ka yadda Allah yayi alkawarin aljanna kuma aljanna gaskiya ce, kuma Allah mai cika alkawarin sa ne. Ka yadda Allah ta'ala yayi alkawarin masu saban Allah zai sa su a wuta, kuma ka yadda cewa wutan nan fa gaskiya ce. Ko kuma ka yadda har wa yau cewa annabawan Allah da manzanni abin da suka zo da shi gaskiya ne, duk labarin da suka bamu gaskiya ne na aljanna da wuta. Ɗayan biyu ne. To fa in kunta ala yaqinin min zalika, idan ka kasance kana da yaƙini, ka sakankance, ka yadda baka shakka akan cewa alƙawarin Allah na sakayya na alheri gaskiya ne, abin da ya faɗa na azabtar da masu saɓon Allah gaskiya ne, manzannin Allah gaskiya ne, ka yadda da wannan, to fama tarakta illa dharratan ajila munqati'a faniya an qurbin. Ai abin da ka bari na duniyan da ka haƙura da shi, ai wani abu ne daman na gaggawa ne wanda zai zo ya yanke ya ƙare nan lokaci kaɗan. Wannan saɓon Allah da kake so ka yi, da shaiɗan yake raya maka cewa ai wannan tabbas ne, saboda haka ka ci moriyansa ko da za ka yi asara a lahira. Yace to ai wannan abun wani abu ne ɗan kaɗan, haƙuri ne na lokaci kaɗan, wanda lokaci kaɗan zai zo ya ƙare. Ka bar wannan sabon Allah li'amrin mutayaqqanin la shakka fihi, ka bar wannan ne ga wani lamari da tabbas ne babu shakka a kai, walan qita'a lahu, kuma ba zai yanke ba. Shine aljannan da khalidina fiha abada. So saboda kan kana da yakinin cewa aljanna haka ne, babu abin da zai sa kana shakkan cewa ai babu tabbas na samun aljanna. Ai dai alƙawarin Allah gaskiya ce. Ka nisanci saƙon Allah, ka yi wa Allah biyayya, kana da aljannan ka, wannan babu shakka a kai. Shi yasa an ka duba ayoyi da dama da Allah ke magana inna Allah la yukhliful mi'ad, yawanci zaka samu Allah ya yi alƙawarin alheri ne ga bayinsa. Gurare da dama cikin alƙur'ani mafi yawan su haka ne. To kaga wannan abu ne da tabbas a kai. An fahimci wannan? Saboda haka wannan ga wanda bai da shakka a kai kenan. To amma ga wanda kuma shi har yanzu aljannan ma yana shakkanta, wuta ma yana shakka, duk abin da manzanni suka faɗa fa shi har yanzu yana da shakku a kai. Kaga wannan babban matsala ce. Me jawabin malam akan wannan?
وإن كنت على شك فراجع آيات الرب تعالى الدالة على وجوده وقدرته ومشيئته ووحدانيته وصدق رسله فيما أخبروا به عن الله.
Na'am.
وتجرد وقم لله ناظرا أو مناظرا حتى يتبين لك أن ما جاءت فيه الرسل عن الله فهو الحق الذي لا شك فيه.
نعم. Na'am.
وأن خالق هذا العالم هو رب السماوات والأرض، يتعالى ويتقدس ويتنزه عن خلاف ما أخبرت به رسله عنه. ومن نسبه إلى غير ذلك فقد شتمه وكذبه وأنكر ربوبيته وملكه، إذ من المحال الممتنع عند كل ذي فطرة سليمة أن يكون الملك الحق عاجزا أو جاهلا لا يعلم شيئا ولا يبصر ولا يسمع ولا يبصر ولا يتكلم ولا يأمر ولا ينهى ولا يثيب ولا يعاقب ولا يعز من يشاء ولا يذل من يشاء ولا يرسل رسله إلى أطراف مملكته ونواحيها ولا يعتني بأحوال رعيته، بل يتركهم سدى ويخليهم هملا. وهذا يقدح في ملك آحاد ملوك البشر لا يليق به، فكيف يجوز نسبة الملك الحق المبين إليه؟
Na'am. Malam yake idan kuma ka kasance kana shakka akan wayannan, shi yasa kake ganin cewa ai lahira aljanna ba tabbas, abu ne ba tabbas, shi yasa kake tsunduma akan sabon Allah cewa ka ci duniyar ka, lahira ma an je za a ga me zai faru, don da baka da yaƙini. To yanzu sai amma a karantar da kai tauhidi da zai sa ka gamsu cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, tunda kana shakka. To kaga mai irin wannan shakka ya samu matsala da imaninsa kwata-kwata ma. Mala ya ce fa in kunta wa in kunta fi shakkin, amma ka kasance kana cikin shakka, faraji ayatin rabbi ta'ala, ka duba ayoyin Allah mana, adallati ala wujudihi, ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai Allah, da ke nuna wa kudrati, da suke nuna ikon Allah. Ko da ayoyi kamar yadda malam mai usulul talata ma ya kawo, ta ya kasan Allah, wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Ai ko wannan ya yadda kai san cewa akwai Allah. Ka duba yadda Allah ya tsara, ga rana, ga abin nan, ayatihi al-lailu wan nahar, ga dare, ga wuni, ga rana, ga wata. Duk wayannan waye samar da su? Ai Allah ta'ala ne. To ka duba wanda yake nuna wa qudratihi wa mashi'atihi, wannan yana nuna maka ikon Allah da wato ƙarfin Allah mara iyaka, da kuma Allah yana abin da ya so, abin da ya ga dama. Kuma wannan ayoyi suna tabbatar da wa wahdaniyatihi, yana tabbatar da cewa Allah shi kadai ne. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Da zaka duba komai sai ka ga cewa lallai Allah ta'ala abin da yayi yana tabbatar da cewa bai da abokin tarayya, shi kadai ne. Sabida ya ishe ka kasancewa duk wani mai bautan wani abu, duk abin da yake bautan nan sai an ce ma rana kaza aka samar da shi. Ko me yake bautawa za a ce rana kaza, a bi tarihi a ce kaza ake, rana kaza ya zo duniya. To kafin ya zo duniya ya ake yi? Ai wannan ya isa kasancewa Allah ta'ala shi kadai ne. To saboda haka wannan ayoyin Allah na halittun Allah za su nuna ma ƙudurar Allah, kuma wa sidqi rusuli, wannan zai nuna maka ka gane gaskiyar manzanninsa, fi ma akhbaru bihi anillah, akan abin da suka bamu labari akan sa dangane ga Allah subhanahu wataala. In ka duba girma waɗannan halittun kuma ya turo manzanni suka bamu labari dangane ga Allah, wannan ya ishe ka ka gaskata wato manzannin Allah. In ka ɗau misali mafi kusa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai abubuwan da annabi ya bamu labari cewa Allah zai yi kaza, lokaci zai zo za a yi kaza, kuma mun ga ana yi din, a wannan ya ishe mu aya, ya ishe mu aya. Saboda haka ya ishe mu sanin cewa ai manzon Allah gaskiya ne, ashe abin da ya bamu labari daga Allah dangane ga Allah ai gaskiya ne. Suna nan da yawa. Annabi ya ce zinace zinace suka yi yawa za ku samu cututtuka da magabatan ku ba su sani ba. Wannan ya faru ko bai faru ba?
Yana faruwa. Wannan babu mai shakka akan wannan. Wannan ya isa mu gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka zo ƙarshen duniya, in alkiyama ta kusa, dukiya za ta yi yawa. Dukiya za a sami mai? Za a samu dukiya mai yawa. Ka duba wata tsohuwa, Allah ya ƙara mata lafiya, wata ran ta yi aika ne a siyo mata kayan miya. To sai aka ce wai kuɗin bai isa ba, aka dawo. Sai ta yi tagumi, ta ce to lallai duniya ta kusan ƙarewa. Na ce inna, mai ya faru? Ta ce wai yaro na ba na ₦20 ya siyo abu kaza, ko ₦20 ne ko ₦50 ne, ya siyo abu kaza, amma ya ce bai isa ba. Sai na ce to ya za a yado? Sai ta ce ta ai abin da ta tuna, wai lokaci, ya ce kaga yaron nan lokacin da babansa zai aure ni ₦20 ya bani da shi aka yi bikin gaba ɗaya aka ƙare, amma yanzu bai isa siyan tumatir ɗin da za a yi wa yaron abinci ba. Sai dai kai ta jin miliyoyi, miliyoyi, biliyoyi, ko ba haka ba? Saboda yadda kuɗi yanzu kawai ga sunan facaka kawai. Wannan an yi ko ba yi ba? An yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya gaya mana, wa an tara al-hufata al-urata al-ala ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Ka zo ka ga mutanen da makiyaya ne, banda dabbobi da kiwo ba abin da suka sani, mutanen ƙauye ne, suna yawo tsirara, suna yawo ba takalmi, amma su ne za su ta competition ginin gida mafi tsawo. Inda ya fi ko ina tsawo a ina yake? A wannan ƙasar Larabawan ne, ko ba haka ba? Da shi ake competition yanzu. Wasu suna nan suna ta ƙoƙarin su gina abin da ya fi wannan me Buruj, me suke cewa, Buruj Khalifa ne ko me? To wannan tunda Annabi ya faɗa kuma mun gani, ai ya ishe mu aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa in ƙarshen duniya ta zo, Larabawa ƙasan nan da kuke ganin ta lokacin sahara suka sani, ruwa ma sai da yaƙi suke samun ruwan sha wasu guraren. Annabi ya ce to sai Allah ya buɗe musu taskar ma'adinai na jin daɗin duniya a wayannan gurin da kuke gani sahara nan. An buɗe musu ko ba buɗe musu ba? To ai wannan ya isa ka kasancewa Annabi gaskiya ne. Ina fatan an gane. Da kuma abubuwa da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan. Saboda haka mala ya ce idan ka duba wannan watajarrad wajen nazari kan waɗannan ayoyi, duk wani abin da dama ya riga ya gurɓata maka tunani, ka ajiye shi gefe, ka ajiye shi gefe. Wani yana magana kana so ka yi bincike, ka yi tunani, ya ce wai delete, disconnect and reconnect. Wani abu da ke kwakwalwarka ka wanke shi tukuna, ka bari kwakwalwarka ta dawo safiya. An gane ko? Duk wani alaƙanka da wani tunaninka za ce duk ka bar su, saboda abin da ke sayan nan sai ka sake reconnecting kaman waya, kaman kwamfuta ko. To in ka reconnect sai ga yanzu kana da focus. To malai ya ce ka yi wannan tajarrud din, ka nutsu. Wa qum lillahi naziran aw munaziran. Ka duba, ka tsaya saboda Allah, kana kallon abin da Allah ya halitta ko kana tattaunawa kan halittun Allah. Ka tattauna da wanda suka sani su baka labari. Abin da kai fuskar ka ce kawai, idan ne kawai yake gani, tambaye masana a kai. Ko ba komai za ka ji abin mamaki da suke faɗa. Duk wani abu da ka gani cikin halittun Allah, ka nemi ƙwararru a kai. Kai ba aya ba hadisi ba, ka je su ma bayani akan abin. Wallahi ko tafin hannunka ne suka gaya maka yadda Allah ya yi wayarin ɗin tafin hannunka, ya ishe ka ka san Allah ɗaya ne. Ka a ɗaye fatan a nuna ma yadda wayarin ɗin yake, ka ga yadda aka yi jijiyoyi a tafin hannunka, ya isa ka san cewa Allah ɗaya ne. Ka tambaye masu shi, masana duwatsu ka tambaye su. Allah ya ce ya ɗaura ƙasa da duwatsu, wal jibala autada, ya kafa ƙasa ya riƙe ta da manyan duwatsun nan da muke gani. Ka duba girman dutse, misali mu nan kusa za mu ce Bima Rock ɗin nan, ka duba girman. To sai ka ce Allah ya ce ya riƙe ƙasa ko ƙasa da wannan. Wanda yake so ya riƙe abu da ka ɗauka yanzu turaku ne za ka sa ko ƙusa ce. In kana so ka kafa abu ya tsaya, in ka kafa ƙusan Abin da zai saura a sama shi zai fi yawa ko abin da yake ƙasa, wanne zai fi? Wanda ya shiga ƙasa yake. To tambaye masana duwatsu, suka ce mana ayin kaga dutse, duk babban dutsen da ka gani, 1/5 ɗin asalin dutsen ne. 4/5 ɗin dutsen yana cikin ƙasa. To ashe Allah da yake ya kafa shi, kaga wannan ya ishe ka ka yadda. Ka tambayi masana. Kowace halittar Allah an ka tambayi masana akai, ko kudan zuma ne, ka je ka tambayi wayanda suka san masarautar zuma. Wani ya yi littafi masarautar zuma. Ka duba abin ban mamaki akan zuma wanda Allah ya bamu labari cikin Alkur'ani, kaɗan daga cikin labarin zuma. Ko sauro ne, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ka je ka ji labarin abin da Allah ya bamu labari, wanda aka ce ma an gano cewa a wannan ma fama fawqaha, wasu suka ce ai wata halitta ce ma a jikin sauran. In ba Allah ba, wa zai bamu wannan labarin? Wa ya isa a lokacin da duk kimiyyar nan babu? To sai yanzu Allah yana so mutane su san shi, sai ya bari ci gaban kimiyya sai ya gano wa'annan don a gaskata Alƙur'ani. To wannan ai ya ishe ka ka san akwai Allah. Saboda haka dan me zaka yi shakka akan abin da Allah ya ma alƙawari? Ai yanzu duk mai shakka akan abin da Allah ya ma alƙawari yana shakkan Allah ne. Bai yadda akwai Allah ba, kuma bai yadda da ƙudurar Allah ba. To shine malai yake cewa kai fara tunanin abin da zai tabbatar maka akwai Allah tukuna. Hatta yatabayyana laka anna ma ja'at bihi rusulu anillahi fa huwa alhaqqu alladhi la shakka fihi. Ka tattauna da mutane masana, kai ma ka yi nazari iya iliminka, har sai ka gane gaskiya cewa abin da fa manzanni suka zo da shi, Alƙur'ani da annabi ya zo da shi, bayanan da annabi ya yi, sai ka samu karan kanka ka gamsu cewa fa me tabbas wannan daga Allah ne, babu shakka a kai, ba dalilin ka yi kokwanto a kai. Wa anna khaliqa hadha al'alam wa rabbus samawati wal ardi yata'ala wa yataqaddas wa yatanazza an khilafi ma akhbarat bihi rusuluhu anhu. Wannan zai sa ka gane cewa Allah ta'ala madaukakin sarki, wanda shi ya halicci duniya gabaki ɗaya, komai da komai halittun Allah ne, sannan shi ya halicci sammai da ƙasa da muke gani. Allah ta'ala ya ɗaukaka, ya tsarkaka a fiye da a zo a ce wai ya zo ya kasance saɓanin abin da manzanninsa suka ba da labari. Sun ba mu labarin Allah ya yi alkawari, kuma alkawarin Allah gaskiya ne. Allah ya wuce a ce annabawansa zo su ba da labari Allah baya cika alkawari, su ce Allah na cika alkawari. Allah ya wuce nan. Wa man nasabahu ila ghairi zalika, duk wanda ya jingina wa Allah koma bayan abin da manzanni suka bayar na labarin Allah cewa alkawarin Allah gaskiya ne, babu shakka a kai. To duk wanda ya nasaba Allah ga wani saɓanin wannan, faqad shatamahu, lallai wannan ya zagi Allah, wa kadzabahu, ya ƙaryata Allah, wa ankara rububiyyatahu wa mulkahu, ya ƙaryata cewa Allah ta'ala shi ya halitta kuma shi yake jujjuya halittunsa yadda ya so, kuma ya ƙaryata cewa Allah na da mulki, mulkin Allah, ya ƙaryata mulkin Allah. Sabida me? Idh min al muhalil mumtani, sabida a hankalce yanzu malam duk wanda yake kawo wannan hujjoji na hankali yake kawowa, tunda wanda yazo ya ƙaryata ma bai ma yana shakka akan abin da Allah ya alƙawari, kaga maganar ka kawo masa aya alqur'ani ma bai taso ba tukuna. Shi ma sai malam sai yake bashi amsa irin alƙawari ko kuma irin jawabai da suka dace da hankali. Malam yace abu ne da bai zai ɗau hankali ba zai ɗauka ba. Inda kulli dhi fitratin salima, ga duk wanda yake akan halitta yanda Allah ya halicci ɗan adam lafiyayya bata gurɓace ba, to abu ne da hankalinsa ba zai ɗauka ba. A ce me an yakuna malikul haq, Allah da ya kasance shine sarki na gaskiya. A duk wanda yake dawon sarauta, sarautarsa mai iyaka ce. Sarautarsa in ka kwatanta da sarautar Allah, ka san wannan kawai na je kana yi ka ne. Asalin sarauta ai na Allah ce.
Ta Allah ce shi yasa gobe kiyama Allah ta'ala zai ce limanil mulkul yau, waye yake da mulki yau, waye zai bada amsa? Shi kadai zai ce lillahi wahidul qahhar. To a hankalce ba zai yiwu a ce Allah da shi ne sarki mamallaki na gaskiya a ce ajizan au jahilan, a ce wannan Allah yana da rauni ko ya jahilci abubuwa, a ce yana da rauni, ba zai akwai abin da ba zai iya ba, kuma a ce shine sarki da gaske, ya ce wannan hankali ba zai ɗauka ba, ko kuma a ce ya jahilci mai lamura, la ya'lamu shay'an, a zo a ce wannan Allah bai san komai ba, wala yasma'u baya ji, wala yubsiru baya magana baya gani, wala yatakallamu baya magana, wala ya'muru baya umarnin cewa ayi kaza, wala yanha baya hana cewa kada ka ayi kaza, wala yusibu baya yin sakayya na alheri, wala yu'aqibu baya hukunta mai laifi, wala yu'izzu man yasha'u, a ce wannan Allah baya ɗaukaka wanda ya ga dama, wala yuzillu man yasha'u baya kaskanta wanda ya so wanda ya ga dama, wala yursilu rusulahu ila atrafi mamlakatihi wa nawahiha, kuma zo a ce wannan Allah mai cikakken iko baya iya tura manzanninsa akan inda mallakarsa ce. Ina ne mallakar Allah? Har duniya gaba ɗaya, duk halittu gaba ɗaya. A ce wai Allah bai iya tura manzanninsa a ko ina wannan inda mallakarsa take ba. A ce ma wala ya'tani bi ahwali ra'iyatihi, a ce wai Allah baya kulawa da rayuwan halittunsa, baya kulawa da su, baya kula da me zai musu amfani, ya musu bayanin ga abin da zai muku amfani, ga abin da zai cutar da su. A ce duk Allah ya bar wannan, bal yatrukuhum sudan wa yukhallihim hamala, bal a ce wani Allah ya zubar da halittunsa gaba ɗaya, ya ba su kowa ya abin da ya ga dama, bai nuna musu hanya ba, bai kula da su ba. A ce haka Allah yake yi. Mala yake cewa wa hadha, irin wannan siffar, yaqdahu fi mulki ahadi mulukil bashar, da ɗan adam ma ka siffanta shi da wannan, sarki cikin sarakunan duniya ka siffanta shi da wannan, da suka ne. A ce sarki ne, ina fatan kuna ji, a ce sarki ne amma yana da rauni, ba abin da yake iya yi, sarki ne amma jahili, wannan yabo ne ko su ai suka ce gare shi. A ce sarki ne amma ba abin da ya sani, ba yi da iko akan komai, abin kuma zai taru ya dawo nan. Malam yake cewa ko da sarki ne cikin sarakunan duniya aka siffanta su da irin wayannan, cewa mai rauni ne, jahili ne, baya ji, baya gani, baya magana, baya yin umarni da komai, baya iya hanawa, in ya ce ka yi kai ba abin da zai saka maka, in ya ce kakka yi kai ba ukubar da zai iya maka, ba zai iya ɗaukaka wani ba, ba zai iya wato ajiye wani ya kaskanta shi ba. Malam ya ce ko da sarakuna cikin sarakunan mutane ka siffanta shi da wannan, da ka tawaya masa aiki, da ka aibanta shi. Ya ce balle fa kaifa ya juzu nisbatul malikil haqqil mubin ilayhi, taya kuma za a zo a dangana Allah wanda shine mamallaki, shine sarki na gaske wanda a bayyane yake, taya za ta jingina shi ga tawaya? Babban abin da malam yake so ya me tawayar cewa mutum yayi alkawari kuma ba zai cika maka ba. Duk abin da yake ƙoƙarin nuna, har ma ka zo kana shakka, sai to a wa ya san ko zai bamu ko ba zai bamu ba. Kama alkawara da dama da ƴan ƙasa ta suke ji daga gwamnatocinsu, inda aka yi sai ce to mun ji dai, ta zo mu ji ta. Shi yasa kuke shakku, shi yasa za a ce mutum yayi ma ba zai yi ba, an tambaye da tabbas. Wanda ya zama naqasu gare su, da duk wanda zai zo ya alƙawari ba zai cika ba. To ka san Allah fa ya wuce, don me za ka yi shakka akan wannan? Malai yake cewa wai za ta'ammala al-insanu.
وإذا تأمل الإنسان حاله من مبدأ كونه نطفة إلى حين كماله واستوائه تبين له أن من عني به هذه العناية ونقله في هذه الأحوال وصرفه في هذه الأطوار لا يليق به أن يهمله ويتركه سدى، لا يأمره ولا ينهاه ولا يعرفه حقوقه عليه ولا يثيبه ولا يعاقبه.
Malam yake cewa wa idza ta'ammala al-insan, idan dan adam zai tsaya ya zurfafa tunani, ka duba karan kanka kai din, ba sai ka je ko ina ba, ka duba halahu min mabda'i kaunihi nutfatan, ka duba yanda ka fara rayuwarka. Da fa an samar da kai ne, da kana digon maniyi kake. Sannan ka duba yanda kai ta girma, 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika. Kai kwana 40 kana maniyi. Duk wannan Allah ya kare ka. A inda kake nan fa abubuwa da dama sun fito. An yi bawali a wannan lokacin, da tuni ka bi bawali ka tafi, waye san ma ka tafi? Ba ko. Amma Allah subhanahu wataala ya tsare ka. Sannan ka dawo gudan jini na kwana 40, sannan ka dawo tsokan nama kwana 40. Kana tafiya wa'annan mataki bayan mataki ɗin nan, har ma ka zo ka dawo mutum ana ganin ka kame, gashi nan ka cikakken halitta, har a haifi ɗa gashi nan da hannu da ƙafa da sauransu duk. Sannan wastiwa'ihi, sannan bayan an haiho ka duniya, kai ta girma, kai ta girma, hatta idza balaga ashuddahu, har ma ka zo ka cika cikakken mutum, kana jin kai ma yanzu kana iyawa. Da larurar ka ma fa baka iya faɗa, sai dai ka yi kuka, ka yi kuka ba san me kake so ba, bacci za ka yi, yunwa kake ji, a'a wani abu ne ya cije ka, ba wanda ya sani. Ka yi wannan marhalan. Ai wannan tabbas, hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Tabbas da an zo kwata kwata ma babu kai, ka zo ka samu wannan, ka samu kanka a marhalar rauni. Allah ta'ala ya yi ka duk wayannan. Sannan in ka duba yadda Allah ya yi ka, yi ka har yanzu ka zawo mutum wanda yanzu kake jin ƙarfin ka saba wa Allah, kana shakkan alkawarin da Allah ya maka cewa ka hakura da saban Allah akwai aljanna. Tabayyana lahu anna man aniya bihi hadhihi al-inaya, in mutum ya zurfafa tunani zai san cewa Allah da ya rene ka wannan reno tun kana digon maniyi har ka kai wannan marhala, wa naqalahu fi hadhihi al-ahwal, yayi ta jujjuya ka cikin wannan mataki bayan mataki, daga digon maniyi ka zama jini, ka zama tsokan nama, har aka haife ka ga cikakken halitta, har ka zama mutum, har ka girma yanzu. Wanda ya kiyaye ka ma duk wannan, wa sarrafahu fi hadhihi al-atwar, ya jujjuya ka a wayannan marhala daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci, la yaliqu bihi an yuhmilahu wa yatrukahu sudan. Yanzu Allah da ya rene ka duk wannan renon sai ya ƙyale ka kawai, ya bakka ba kulawa, ba wata doka, kawai ya bakka. Walillahi almathalul a'la. Baka gwata mutum da ɗan adam, amma malam ka kawo mana misalai da rayuwar mu ta yau da kullum. Ka duba yanzu mutum ya je dabbasa ta aihu, ko saniya ce ko akuya ko tinkiya ce ta aihu, sai ta renon wannan akuyar, ko ba haka ba? A wani lokacin ma ta kai inta haka ga mutum shi da kansa ya je siyo feeding bottle yana ya sa akuya nono yana shayar da ita. An gane wannan? Kai wannan har ya akuya sai ta zo ta girma. Tsakani da Allah hankali zai karɓa cewa sai ka barta shikenan ta yawo tumbele ba ruwanka da ita? Hankali zai ɗau wannan? To ya Allah da ya rene ka tun kana digon maniyi, kuma yanzu wai sai da kai ƙarfi sai ya barka shikenan ba komai, kai je kawai an sake ka kawai kai ta yawo. Hankali ba zai ɗau wannan ba. To ya za a ce Allah ya yi wannan? La ya'muruhu wa la yanhahu. Allah ba zai ce masa yi kaza ba ya yi, bar kaza ba ya bari, kawai ya ƙyale shi. Na bar ga mana misali da dabba saboda mafi sauƙi, ko ƴaƴan da muke haifa ma ba haka ba ne. Ka duba mace tun wata wallahi tun watan farko da ta yi ciki ba ta da natsuwa sai ta aihu. Ta aihu ma sai bayan shekara 2 ta yaye shi. Yayewan ma da rigima, ba Son bar shan nono. Ka duba duk wannan. Uba, ranar da uwar ta haihu, ranar shi ya ɗau ciki kuma hidima fresh, ko ba haka ba? Ko rikicin pampers ma ya ishe ka. To a ce duk wannan iyaye su yi wannan, a ce wai yaro ya girma yanzu ya gama university, duk sun wannan, amma wai ba ruwansu da shi, ba sa bukatan komai, ba sa ce masa yayi kaza. Hankali zai ɗau wannan? To ta ya Allah da ya halicce ka daga digon maniyi har ka zo ka girma ka kai wannan, ka yi tunanin ba wata dokar Allah a kanka, ba maganan ka yi ka yi, ka bari ka bari. Kuma wai wannan Allah wala yu'arrifuhu huquqahu alayhi, wai Allah ba zai sanar da kai ba haƙoƙin Allah a kanka. Wala yusibuhu wala yu'aqibuhu, cewa Allah ya barka yanzu shikenan kai ta rayuwarka, ba zai baka lada akan abin da ya ce kai ba, ba zai maka uquba akan abin da ya hana ka ba. Mala ya ce don Allah hankalin mai hankali zai karɓi wannan, cewa shikenan duk wannan abin da Allah ya maka ya rene ka har zuwa yanzu, amma Allah ya ƙyale ka shikenan ba doka a kanka, sai dai kawai ka yi rayuwa irin ta dabba, dabba ma ta fi ka hankali. Shi ne kawai ka biya buƙatar ka ta duniya shikenan. Yace hankalin mai hankali ba zai ɗau wannan ba. Malam ya ce
ولو تأمل العبد حق التأمل لكان كل ما يبصره وما لا يبصره دليلا له على التوحيد والنبوة والمعاد وأن القرآن كلامه. وقد ذكرنا وجه الاستدلال بهذا في كتاب أيمان القرآن عند قوله تعالى: فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم. وذكرنا طرفا من ذلك عند قوله: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وأن الإنسان دليل على وجود خالقه وتوحيده وصدق رسله وإثبات صفات كماله.
نعم. فقد
فقد بان أن المضيع مغرور على التقديرين: تقدير تصديقه ويقينه، وتقدير تكذيبه وشكه.
Na'am. Bala yake cewa walau ta'ammala al-abdu haqqa ta'ammulin, da bawa, da mutum zai tsaya yayi tunani mai zurfi, hakikanin tunani, lakana kullu ma yubsiruhu wa ma la yubsiruhu dalilan ala at-tauhid wan nubuwwati wal ma'ad. Da duk abin da kake gani da abin da baka gani, wallahi da sun ishe ka ya zama dalili da zai tabbatar maka cewa Allah ta'ala, wato ka kadaita Allah, ka yadda ta tauhidin Allah, ka yadda cewa Allah shi ɗaya ne, ka yadda da annabawan Allah da annabta, ka yadda da cewa akwai tashin kiyama, za a koma ga Allah. Da ka tunani mai kyau. Jiya jiya a wani program na kallon a program na ji Malam Abdulkadir Ismail na Kano yake ba da labarin wani mutum, shi fa bai irin masu inkarin akwai Allah, bai ma yadda akwai Allah ba, bai yadda akwai Allah ba. Yana da 'ya'ya mata guda biyu. Ɗaya daga cikinsu sai ta kamu da cutar kansa. Aka yi ƙoƙarin jinya, aka kai ƙoƙarin jinya, ba yi nasara ba, sai har Allah ya karɓi ranta ta mutu. Ana nan ana nan, ɗayar ma sai ta kamu da irin wannan cutar. Sai ya je ya kai ta asibiti, aka duba, aka duba, sai aka ce mata tabbas wannan cutar da yariyar nan ta kamu da shi ba lallai ba ne ta rayu. Kaga irin wancan matsalar ke a asibiti, ya rasa yadda zai yi, kuma ita kadai ta rage masa, kuma yanzu yana gani yana munzalin da ba zai iya wani haihuwa ba, ma in ya haihu yanzu a wannan shekarun ba yaushe zai tashi sabon rai. Aka ce kawai sai ya fita daga wurin da likitoci suke. A asibitin akwai inda suke cewa praying room, wanda za a killace guri ne gurin addu'a, kowa ma ya je ya nashi. Musulmin sallah za ka je ka yi, mai kiran Yesu ya je ya yi, mai bautan kaɗan dai su dai sun keɓe maka gurin. Sai ya je gurin, sai ce to shi yanzu kowa na cewa akwai Allah, shi kuma bai yadda akwai Allah ba. Sai ya tsaya gurin, ce to tunda nan ne gurin da ake zuwa kiran Allah da wanda suka yarda da shi, ya ce Allah, inda gaske akwai ka, in dai da gaske akwai ka, ya Allah ka cece wannan bayar Allah, inda gaske akwai ka, ka cece ta.
Ni kuma na yi alkawari in ka cece ta ta rayu, ni kuma na yi alkawarin zan dawo bautanka, zan bauta maka. Yayi ta faɗan wannan. Kun san Allah ta'ala amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ko kafirai ne, wa idza rakibu fil fulki da'ahu Allah mukhlisina lahu din. Wallahi ko mutum kafiri ne, in dai lokacin addu'a ne ya roki Allah shi ɗaya, baya bautan Allah, amma in dai gurin roƙon Allah ne ya mai da zuciyarsa gurin Allah shi ɗaya, Allah ya ce zan amsa masa. Saboda haka mutumin nan sai ya shiga wannan halin, sai ya roƙa. Yana nan kawai sai ana neman wa ina uban yariyar nan, ga aka je ya je fure yaro. Abun mamaki, wanda ba bai san da Allah yana za suka ce tufa labari ya canja. An duba an ga cewa ma abin nan ashe za a iya magance shi, za ta warke. Kuma Allah ya sa sai sun samu sauƙi ta warke. Sai ya ce to shi alkawarinsa zai cika, sai zai bauta wa Allah. To amma inda matsala take, wani Allah zai bautawa? Sai fara tunanin wani Allah zai bautawa. To saboda haka sai fara shiga addinai. Shiga ba wai ya je ya same su ba. Kowane addini sai ta nemo littattafansu, bature da karatu. Kowane addini sai ya ɗau littattafan, wani littafi suke ji da shi kaza ne, sai ta karantawa. Ya ta karantawa, ya ta sawai ce ka wannan tatsuniya tatsuniya ne. Wannan wani abun ba hankali ma baya ɗauka, labari ne, ba bambanci da novels ɗin da nake karantawa. Kawai wannan karanta wannan sai aji. Har Allah ya sa ya zo kan Alƙur'ani. Yana karanta Alƙur'ani, yana tafiya, yana tafiya, ya ce to wannan shine Allah nan da nake nema. Haka ya musulunta, ba wanda ya mai wa'azi. Ashe da kowa zai zurfafa tunani zai gano Allah in dai yana ala fitra. Saboda haka malam sai yake cewa da mutum zai yi abin da kake gani da wanda baka gani ya ishe ka ya nuna ma akwai Allah. Ko ba komai, ko ran da ke jikinka ma ai baka ganin ruwan ran. Duk binciken ɗan adam ina zai gano ina rai yake? Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Ai ba ma gani, wannan ya ishe mu san akwai Allah. Na ba mu labarin, na gana a wannan majalisi wani abin nan da naga wasu da suka yi robot haka, yin robotic abun nan ɗin nan, in ka kaman mutum sak, matashiya budurwa, ko me ka tambaye ta, har wasu ganin kaman basira ta mata fi na dan adam, ko me ka tambaye ta za ta baka ansa. Na'ura ce kuma. Shine dan jarida ya so ya kure ta, yake to yanzu ke duk komai ɗin nan kin sani, ba wani abu da ya nuna bambanci ke da dan adam. Ke a ganin ki akwai bambanci tsakanin ki da dan adam? Akwai abin da ke ganin dan adam ya fi ki? Ta ce ƙwarai akwai abu ɗaya da ya fi ni. Ce me? Ta ce rai. Ce da wannan kan rai ya fi ni, rai ɗinsa da ni ba ni da shi ya fi ni. Ashe Allah ya faɗi gaskiya, kulin ruhu min amri rabbi. Duk kwarewan bature wallahi ba zai halicci rai ba. To sanin wannan bai ishe mu aya ba? Duk binciken da bature yake yi a jikin ɗan adam ya rasa inda rai yake da zai iya cire wani ya ba wani. To kaga ma la tubsiruna ne, abinda ba kwa gani ya ishe ku kusan cewa akwai Allah. To shine malai yake cewa da mutum zai ya ishe ka san akwai Allah, ka yadda da tauhidinsa da nubuwarsa da kuma cewa akwai tashin kiyama. Wa annal qur'ana kalamu, ya ishe ka kasancewa alqur'ani maganar Allah ce. Wannan ya isa in ka bincike abin da ake ci a cikin alqur'ani. Da yawa daga masu bincike na Turai akan alqur'ani, sai mutum ya gama shan wahala, a ce an yi shekara 20 ana tracing wani abu, sai an zo sun yada wa duniya wai sun samu wani new discovery ko an samu sabon abu. Sai ga wani Allah ran mace a tsangaya sai ce wannan shine sabo, ai mutuntun mun karanta shi a cikin alqur'ani, Allah ya faɗa cewa wato wannan shine kuka gano sabo. Shekarun baya wani yake cewa wai ya ga ne inda ya fi ko ina duhu, in dai duhu ne, wai ai tsakiyan teku ya fi ko ina duhu. Sai da ya bincikensa na shekara nawa ne ya gano. Ana faɗan wannan almaji ya ce to ai wannan kai wa ka sha wahala, mutuntun Allah ya gaya mana ai. Aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'din. Allah ya ce idan akhraja yadahu lam yakad yaraha. Asalin duhun da in ka cire hannunka ma baka ganin ma motsin hannun.
Allah ya ba mu nan. Yace to shine sai yanzu ka gano. A shekarun baya to sai da wasu scientists suke ganin cewa abin da ya fi musu sauƙi su mai da Alkur'ani manual of research, shine jagoransu na bincike. Idan suka yi bincike, in ba su kai inda abin da Alkur'ani ya faɗa ba, bincike su bai ƙare ba. Suka ce kawai abin da ya fi musu sauƙi kenan. In Allah ya ce kaza cikin Alkur'ani, to su ta bin diddigi duk ko shekara na, in dai ba kai wannan natijar ba, to ba gama samun wannan, ba gama wannan research din ba. Sai dai wani ya zo ya daura daga inda wani ya yi, kamar yadda ake research, ka ce kai ka tsaya a nan, wani shi ma sai ya zo ya daura. In dai ba kai ga wannan ba, in kuma aka kai ga natijan da Alkur'ani ya faɗa, to an kai intaha, ƙarshen ƙawa'idi an kai. To wannan ya ishe mutum aya. To Allah mai wannan, don me za ka yi shakka? Mala yake ce wa qad zakarna wajh al-istidlal bi dhalika fi kitab Ayman al-Qur'an. Mala ya ce mun bayani akan wannan a cikin littafin na Aymanul Qur'an. Yana da wani littafi shi Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya yana da wani littafi, Kitabu Tibyan fi Aymanil Qur'an. Ya zazzabo ayoyin da Allah ya rantsuwa. Me yasa Allah ya rantsuwa akan abu kaza, akan me Allah ya rantsuwa? Har ma ya fasalin farko ya ce mafi yawanci Allah ya yi rantsuwa ne akan usulul iman, abubuwan da kaza inda zaka ga Allah ya rantsuwa yana tabbatar da rukunnan imanin nan ne, akan su yake rantsuwa. To kowace aya sai ya ɗauko cikin Alƙur'ani ga baki ɗaya, ce a sura kaza Allah ya yi rantsuwa guri kaza, ga hikiman, ga abin da ake nufi. To a ciki ya ce na kawo wannan bayani filla filla lokacin da muke bayani akan faɗin Allah ta'ala, fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna innahu laqawlu rasulin karim. Allah ta'ala ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani. Wasu suka fassara da cewa fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, ba sai na rantse da abin da kuke gani da abin da ba ku gani ba. Innahu laqawlu rasulin karim, cewa Alƙur'anin nan saƙo ne da aka turo manzo mai daraja, mala'ika Jibril ya zo ya isarwa manzo na cikin mutane mafi daraja. Wa zakarna tarafan min zalika inda qawlihi wa fi anfusikum afala tubsirun. Mala ya ce kuma mun ambaci wani ɓangare cikin wancan bayanin lokacin da muke tafsirin faɗin Allah ta'ala wa fi anfusikum, kuma yana nan a cikin ku me ayan Allah, saboda Allah ta'ala ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinina, sai ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ta'ala ya ce ai a halitta a ƙasa, a doron ƙasa akwai ayoyi da yawa da suke tabbatar akwai Allah, suke tabbatar da cewa akwai Allah, suke nuna wa ɗan adam cewa fa Allah na nan. Amma ga mutanen da suke da yaƙini, ba su da shakka a zuciyarsu. Sai Allah ya ce kai a cikin kawunanku, a karan kanku, kowa, kowane ɗan adam akwai ayan Allah a jikinsa, ba za ku duba ku lura ba ne? Kamar yadda na buga mana misali, tambayi 'yan human physiology su gaya ma yadda halittar ɗan adam yake, ko 'yan anatomy su feɗe ma yadda ɗan adam yake, za ka yi mamaki. Wallahi ko yatsanka suka fara ma bayani sai ka tsorata, ka san cewa ba wanda isa ya wannan sai Allah. Kamar yadda nace ka nemi ko da hoto ne, ka nemi hoton da aka ɗaye fatan hannu, ai ana kawo, ko ba haka ba? Ka duba yadda Allah ya tsara jijiyoyi, wannan wayarin ɗin waye isa yi? Guda ɗaya daga ciki, ko mun kankantarsa, ko da ka gan shi kamar tsinin allura, yana samun matsala, kai ma ka samu matsala. Kuma haka Allah ya rufe maka su, haka Allah ya rufe maka su. Wannan fa ɓangare ɗaya ne. In ka je ka tambaye masu bayani akan kunne, wannan kunnen da kake ji kana morewa, za ka san Allah ya mana aya. Mun taɓa kai wani asibiti wani ɗalibi a nan makaranta GSU, sabon ɗalibi ne, sai kasance yana da matsalan ji, sai zo mu ba shi hearing aid, abin da zai taimaka masa ji, sai ya sa na'ura zai ji. Sai muka yi tunanin cewa da a ba wannan, me yasa ba za a yi ƙoƙarin akwai yadda za a magance shi ba? Aka tura mu AKTH na Kano asibiti. Muka je, suka gama gwaje-gwajen su, suka fito da wani abu, suka zana hoton yadda yanayin ji, suka ce ai na Ai an samu matsala, ba zai iya ji ba saboda abin yayi nisa, sai dai ya amfani da hearing aid. Mahallu shahid, sai suke bayanin yadda abin yake. Abin da ni ya fi tsoratar da ni, suka ce kaga kunnen ɗan adam akwai wata kamar yana ce, kamar leda ce da Allah ya sa a wani ɓangare a wurin. In wannan abun bisa ga kuskure ya hude, aka samu ya fashe, wallahi ko allura ce ta faɗi sai ka ji ƙaran kamar bomb. Saboda haka ba za ka iya rayuwa ba, ka za ka gwammace ka kurmance in wannan abin ya fashe. Ko allura ce ta faɗi, ƙarar da za ka ji kamar bomb ne. Amma Allah sai ya sama wannan, shi yake regulating jinka. Wannan ba wa fi anfusikum bane? Afala tubsiruna? Me yasa suke cewa kakka mutum ya sai ga mutum ya ɗauko gindin bayro yana ta, wanda ya san me kunne zai tsora ya ce wallahi zaka halakar da kanka, kana fasa wannan abun ka samu matsala. Wannan fa kaɗan cikin kaɗan kenan wanda masana wannan sun sani. To ashe akwai ayoyi, wa fi anfusikum afala tubsirun. Mala yake cewa wa annal insana dalilun ala wujudi khaliqihi wa tauhidihi wa sidqi rusuli, cewa samun dan adam ma dalilin cewa akwai Allah ne. Kai karan kanka kai ne dalilin cewa akwai Allah, saboda me? Wa ya samar da kai? In ka ce babanka ne ya haife ka, shi ma ta yaya samu aka samu? Me yasa baban wani ai uban ne, shi ma ya irin ubanka ne, yana da mata irin mahaifiyarka, me yasa su kuma suka kasa haihuwa? Wa yaj'alu man yasha'u aqima, me yasa su kuma suka kasa haihuwa in suka samar da kai? Ai akwai wasu maza, namiji da macen da suka yi auren suka kasa samun dan. Don kasancewa Allah shi yake bayarwa, Allah shi yake yin ɗan adam. Saboda haka shi ma ya isa kasancewa Allah ta'ala ya cancanci a kaɗaita shi, manzanninsa gaskiya ne. Kuma wannan yana tabbatarwa Allah siffofinsa ta kamala, cewa Allah ta'ala ba yi da ajizanci a siffofinsa, ba yi da tawaye a siffofinsa. Ta yaushe za a ce wannan ya zo ya alkawari har kana shakka? Allah mai wannan siffofin ka yi tunanin zai ma alkawari ba zai yaudare ka, ba tabbas ba ne. Faqad bana anna al-mudayyi'a maghrurun ala taqdirain. Malai ya ce saboda haka mai sadaukar, mai sakaci da dokokin Allah, yayi ta saban Allah, to wannan fa shedan ya yaudare shi ta hanya guda biyu. Ko ma wanne ne, in ma yana tunanin yana da gaskiya ya yadda din, amma shedan ya rinjayar da shi, ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai aljanna, ya yadda akwai wuta, amma yana sabon Allah. Mun yi bayanin sa baya. Wannan ya nuna raunin imanin sa kenan. Ya gwammace ya tsaya akan wannan bala'in akan yayi me ya samu magani da zai warkar da shi, ko kuma ya ƙaryata yana shakka. Wannan kuma dole gashi nan bayani, kowanne ya riƙe ma bayi da hujja. Ashe abin da ya fi kamata shine ka kasance mai yaƙinin kuma mai bi. Ka yadda akwai wuta, ka yadda akwai aljanna, ka yadda manzannin Allah gaskiya ne, to ka kasance mai aiki da zai saman ma abin da alkawari ya zo da shi. An yi alkawari aljanna, to ka yi ƙoƙari ka nemi aljanna, babu shakka, kakka yi tantama akan wannan. Kakka bari yaudarar duniya ta ruɗe ka har ka zo ka yi asarar lahira, ka yi tunanin ai wannan shi zan samu yanzu. A'a, ka hakura da wannan ɗin ka samu babban rabo a gobe kiyama. Wannan shine saƙon da malami. Saboda haka Allah ta'ala ba ka shakkansa, maganarsa gaskiya ce. Akwai wanda in ya ma magana baka gaskatawa, amma Allah kan kwata-kwata ma kakka ma kawo wannan kusa da kai, ka samu tabbas. Wannan zai ƙarfafa maka gwiwa abinda Allah ya haramta ka bashi. Alkawarin Allah cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, sai ka yadda da shi. Duk wanda ya bar wani abu don Allah, Allah ya ce zai bashi abin da yafi wannan alheri. Kana da daman ka yi sata ka ƙi, abin da ya fi shi alheri Allah zai baka. Kana da daman ka yi zina ka ƙi, abin da ya fi wannan alheri Allah zai baka. Kana da daman ka damfari wani ka ƙi, abin da ya fi wannan alheri Allah zai baka. Ka yadda da wannan a zuciyarka, kana samun wannan, kana da kwanciyar hankali, baka shakka, kana da yaƙinin wannan na bashi wallahi Allah zai bani abin da ya fi shi. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ɗaura mu akan daidai, Allah ya ba mu yaƙini, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke sauraro a nan da kuma duk inda muke sauraron karatuttuka.
Za mu dakata a nan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.